To ai kaga ba sani ba kenan wannan, sai su je makaranta ko. Saboda haka fala yaqsuru subha wala al-maghriba, ba a yin kasrun sallan asuba balle magariba. Saboda haka da asuba da magariba su ba a kasru, cika su ake yi. Wa yaqsuru fa'itata safari sawa'an qadaha fi safari aw fi al-hadar, kama yutimmu al-hadariyya ba'un daidai ne qadaha fi safar, zai rama ta a halin tafiyar ne, aw fil hadar, ko a halin zaman gida ne, kama yutimmu al-hadariyya, kamar yadda zai cika sallah ta zaman gida allati tarattabat fi zimmati, wanda take wuyarsa, fil hadari wa safar, a halin zaman gida ko kuma a halin tafiya. Misali, an riga an kira sallan azhar, kana yin gida baka riga ka tafi ba, har ma waɗansu sun fito sallah, kai baka tafi ba. To yanzu sai ka hawo wata kuma ka kama tafiya, baka yi sallan azhar ba. To yanzu sai zan baka samu damar da kai azhar da al'asar ba, sai yanzu bayan sallar magriba. Kaga bayan sallar magriba, kaga total lokacin sallar azhar ya sami kana ina. Ayyucin marhabariya, kamar yadda zai cika sallar zaman gida Allah ya tarattaba fi zimmati, wanda ta hau akan wuyansa, fil habari, a zaman gida, wa safar, da tafiya. Wa yaqta'u al qasra, kuma kasru yana yankewa idan ka sauka gari, niyyatu iqamati arba'ati ayyam, idan kai niyyar zaman kwana 4. So in Malikiya suna ganin in dai kai niyyar zaman kwana 4, ka shiga garin da niyyar zaka kwana 4, to da ka sauka ƙasar ta kare ku, zaka ci gaba da cika sallah ne kawai. Inda a su auren su yanzu ka matsayin dan gida ne. Duk da akwai malaman da sun saba musu a fahimta, suna ganin cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Tabuka, kwana nawa Annabi yayi? Kusan kwana 40 zuwa da dawa, amma na baka so yake haida. Sannan akwai tafiya da yayi itikafi a Makka, kwana 20 yayi itikafi, amma ƙasar yake haye dawo. Ina fata an gane da ke. Suka ce saboda haka ko kwana nawa zaka yi, a har yanzu ba garin ku ba ne, har yanzu sunan ka ne baƙo. Da haka suke ganin cewa su zaka cika, ba za ka cika sallah ba, za ka cika da yin kasurun ka ne. Sai dai tare da haka kuma idan aka samu kuma jam'i, to zaka bi falalan, zaka bi jam'i idan ka samu falalan jam'i, dan falalan jam'i kuma ya fi rukusatul qasr. Kace me?
Na ce kamar wancan ya akwai malaman da suke ganin kuma ya kira ka ɗaura shi ya abu ko ka ɗaura niyyar tafiya.
Akan halin tafiya ne kawai. Ko malaman da suke da wannan ra'ayin ne cewa ai daga lokacin da kai niyyar tafiya, to ai kawai kan ƙasar ko za ka yi, dan ka riga ka shiga cikin har tafiya ai.
Shi ne bayanin da kai na magana a gyara lokacin.
Ya gane, an gane.
Dama haka ne ake
Ha?
Sallah lokacin sallah ya Gida.
Ta me?
Baka fita ba.
Eh. Sai kai sallar sannan ka hau mota. Akwai shi ne ka su a Malikiyance suna ganin cewa cika sallan ka za ka yi, amma akwai wanda suke da ra'ayin cewa ai kana cikin shirin tafiya, shi ma dai halin tafiya ne. Allah ya samu dace. Wato mutum yin iqamatu niyyatu iqamati arba'ati ayyamin sihahin bi mawdi'in, wato yanin yanzu zama zaman kwana 4 lafiya lau a wuri guda, to suna ganin zai cika sallah ne. Fa'idatu, malai ce ga wata fa'ida: yaqtida'ul musafir bil muqim, wato matafi zai yi koyi da mazaunin gida. Matafi zai yi koyi da mazaunin gida, ma'ana wanda ke halin tafiya zai iya bin mazaunin gida sallah. Wa bil akas, haka nan shi ma akasin sahihun ya inganta, ma'ana a mazaunin gida shi ma zai iya bin wa matafiyi sallah. Sai dai idan matafiyi ya bi mazaunin gida sallah, to zai cika, shine abin da yafi inganci. Shi kuma matafi mazaunin gida in ya bi matafiyi, idan matafiyi ya sallama zai tashi cika so a raguwar sallarsa. Lakin na yukrahu, sai dai an karhanta yin haka din ne, amma idan aka yi kuma sallar ta yi. Wata ta'akkarul karaha, sannan karhancin yayi yana yi kana ƙarfafa fi iktida'il musafir bil muqim, idan ya zama matafiyi ne zai yi koyi da mazaunin gida. Fa in iktada bihi, amma kuma da a ce zai koyi da shi ya bi shi sallah, lazimahu ittiba'u, ya zama wajibi sai abu limamin, sai abu limamin. Wala i'adata alaihi, kuma ba mai da sallah gare shi. Wa iktadal muqimu bihi, idan mazaunin gida kuma ya koyi da matafiyi, mazaunin gida ne Amma sai ya bi matafi sallah, fa kullun ala sunnati, to ku sani kowa na kan sunnansa. Shi mazaunin gida mai sunnansa? Cika sallah. Matafi mai sunnansa? Kasuru. To saboda haka shi matafi zai yi kasurunsa in ya sallame matafi, shi kuma mazaunin gida ya tashi ya cika sallar zakka, kowa yana kan sunnansa. Fali yusalli al-musafir fardahu, saboda haka shi matafi zai sallaci farillansa. Farillansa ita ce raka'a nawa? Biyu. Fa iza sallama min raka'ataini, idan ya sallama daga raka'a ta biyu, atal muqimu bima baqiya min salatihi, mazaunin gida kuma sai ya zo da abin da ya rage na sallarsa. Ina fata kuna tare da ni, Allah ya sa mu dace. Faslun wa sifatul jam'i bayna salatayn al-mushtarikatayn fi al-waqti. Ce wannan fasali zai yi bayani akan siffan yanda ake hada sallah, salloli guda biyu waɗanda suka yi tarayya a cikin lokaci. Salloli guda biyu kuma wanda suka yi tarayya a lokaci guda shine azhar, al'asar, sai magariba da isha. Waɗannan salloli su ne salloli guda biyu da suka yi tarayya a wajen lokaci. Ma'ana ita azhar tana tarayya da la'asar a wajen lokaci, domin lokacin da mukutarin azhar ya fita, to mukutarin la'asar kuma ya shiga. Saboda haka zai zama azhar, la'asar tana mukutari, azhar kuma tana laruri. Kaga sun haɗa lokaci kenan. Haka za su gaba tafiya har zuwa faɗuwar rana. To sannan magariba da isha su ma sallolin ne guda biyu da suke tarayya a cikin lokaci. Kaga yanzu lokacin da muke magana da kai, to kana cikin laruri ne na sallar magariba, to kuma ku tare sallar isha ne. Saboda haka za su shiga tafiya har zuwa ainihin, wato ainihin 1/3 na dare, goma sha zuwa bullowar alfijir. Allah ya sa mu dace. Rukusatun, wato ita haɗa salloli guda biyu wanda suka yi tarayya a cikin lokaci rukusa ne, ma'ana rangwame ne daga Allah. Idza kana fil barri, idan ya kasance a tudu ne, dunar bahari, ba a teku ba. Fa iza zalat shamsu ala musafir, idan rana ta gushewa matafiyi, wa huwa fil manhal, shi yana cikin gida, aw huwa rakibun, ko yana kan abin hawa, wani nuzula, sai niyyar sauka ba adal gurubi, bayan faduwar rana, jama'a bainas salati jam'an suriyyan, zai hada sallah guda biyu jam'i suri. Yuqi az-zuhra fi akiri waqtiha, zai aukar da azhar a karken lokacinta, wal asr fi awwal waqtiha, la'asar kuma a farkon lokacinta. Me yasa ake cewa jam'u suri? Jam'i ne aka yi, an gane, a zahiri haka, amma a sura kuma ko ne an yi shi a lokacin shi ne, ko ne an yi shi a lokacin ta ne. Misali, za a jinkirta azhar ne sai a ƙarshen lokacinta, kun gane ko? Saboda haka sai a yi ta ana yin sallama kuma kusan la'asar ya shiga, sai a yi sallar la'asar. Idan aka yi sallar la'asar, wani shi ake cewa jam'u suri. Kaga jam'i aka yi, amma ko ne an yi ta ne a lokacinta ne, sai dai azhar an yi ta a ƙarshen lokacinta, la'asar kuma an yi ta a farkon lokacinta. Ina ba ta an gane kyau. Wakaza haka nan izana wan nuzula, idan ya niyyar sauka ba'dal isfirari, bayan fatsa rana, lokacin da zaka kalli rana kaga ta kashe ma ido fau amma ba zafi, shine isfirar. Wa qabla al-ghurubi, kafin kuma faduwar rana, mutum ya niyyar zai sauka a wannan lokacin, yana ga zai sauka gida ko zai sauka wurin da zai je tafiya, a wato ainihin bayan rana ta yi fatsi-fatsi kafin faduwar rana. Wa yajma'u bainal maghrib wal isha, to shi ma na samu dama kuma zai iya hada tsakanin magriba da isha ne matsari saboda ruwa wa da shi kadai. Ma'ana sabon zance kenan. Idan ya zama ana cikin tsananin ruwan sama, to ya halatta hada magriba da isha. To ana wurin har yanzu akwai ƙauyanci da gidanci da jahilci ya kira mutane, sai ga ana ta rikici akan wai za a haɗa sallah ko ba za a haɗa sallah ba. Ita haɗa sallah buƙata ce, idan buƙatar ya wuce shikenan. Yanzu kana da buƙatar haɗa magriba da isha? Babu.
Ina ba ta gane da kyau. Amma lokacin da ya zama ana ruwa ko an ga alamu na ruwa, abin da ya fi dacewa shine ana sallah a sallan mutane, dan Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Da za ku lura da tsarin dan adam, idan hadari ya taso, duk inda kake baka da nutsuwa sai ka je gida. Shi yasa ma ga masu hankali, idan iska ya riga ya taso, hadari ya haɗu, ba sa bin titi kuma ba sa bin dukkan wata hanya, samun wuri suke su natsu. Saboda ne saboda duk wanda ya ban koma shi gida yake kallo, baya kallon kai da ke gaban shi. Duk wanda ya banko mota, gida kawai yake kallo, baya kallon kai da ke gaban shi. Idan kuma ƙura ta taso, idan a mashin yake za ta cike mai ido. Idan a mota yake, shi ma nan zai kasa ganin ko ina, sai ya kunna fitilla. To mai hankali sai da wuri da su. Idan aka yayi wani kwano, fallon kwano daga wani gida ya zo, kana gudu, shi ma yana gudu, shi ma yana gudu, aka haɗu.
A yi kuɗin kan wani.
Eh, haka aka yi. Wani zai dawo gona ne ko? A gani aka fallo fallon kwano kai kusa cire ne kai. Wallahi malam.
Wani abu wata shekara Allah ke o police station, wallahi ya gama iska sai ga su police guda biyu sun fito. Ai ko ne take.
Allah ya shirye da mu. To saboda haka duk lokacin da aka ga alamu na ruwa, abin da ya kamata shine a haɗa sallah domin a sallama mutane su tafi gida akan lokaci. Shine ma ne ce wa yajma'u bainal maghribi wal isha'i lil matar wahda. Ruwa kadai na sa haɗa sallah, aw ma'a zulma, ko kuma tare da duhu, ga ruwa ga duhu, wa tsini da tabo, ga ruwa ga duhu ga tabo. An gane ku? La ma'a zulmati wahda, amma wahdaha, amma ba a hada sallah saboda duhu kadai. Me yasa za ku hada sallah ku ce kai garin da ya duhu? A'a, shi ba a hada sallah saboda duhu kadai. A wa fi jam'ihi lit-tini, amma a cikin hada sallah saboda tabo, saboda an yi ruwa an ɗauke, duk in ka taka sai taɓo ya kama ma irin sahu kafin ka zaro kawai ba aiki ne. Shine ma'ana wa fi jam'ihi lit-tini wahdahu qawlani mashhurani. A cikin hada sallah dan taɓo kadai akwai maganganu guda biyu shahararru. Waɗansu suna ganin za a iya yin haɗa sallah saboda taɓo kaɗai, wasu kuma suna ganin taɓo kaɗai ba za a haɗa sallah saboda shi ba. Wasifatul jam, yadda ake yi in za a haɗa sallah. Lizalika, saboda haka nan, an yu'azzana lil maghrib, za a kira sallar magriba alal manar, akan ne da da ake yi, dan dakalin da ake don kiran sallah. Ne sunan shi da Hausa ne? Mun bari a cikin masallaci yake. Akwai dan dakali da ake yi a waje inda ladan ne yake hawa kira sallah. Me sunan shi? Yau eh, wani suka fi masallaci zaka yi. Ba su nuna ba dai. To za a kira sallah ne a wannan ɗan lamarin da ake kiran sallah. Idan aka kira sallah awwala waqtiha, a farkon lokacin ta, wa yu'akkiru salataha, sai kuma a jinkirta sallar. Kun yi tsarin yan malikiya ke, sai a shiga masallaci kuma a jinkir a zauna kalilan dan kaɗan, wai a ce su gifari za a dan jinkirta ta kaɗan, sannan sai a yi sallar. Idan aka yi sallah, summa yu'adhdhinu lil isha, sannan kuma sai a kira sallar isha fi sahnil masjid, a cikin masallaci. Shi ba za fito waje ba, saboda ana kyautata tsammanin duk masallata suna ina? Suna cikin masallaci. Azanan munkhafida, kiran sallan da murya ƙasa, da murya ƙasa, ba daga sauci zai yi ba. Summa yusallunaha qabla magibi shafaqi, sannan sai su sallaci sallar ishan kafin ɓoyewar shafaqi. Summa yansarifuna, sannan su tashi su koma gida.
Wala yusalluna al-witra, ba za su sallaci witri ba illa ba'da maghibi shafaqi, sai bayan shafaqi ya buya. Saboda haka shi yasa za ga waɗansu idan sun haɗa sallah sai a ce kowa ya watsi. Ba wanda aka ce wai dole dole kowa je kwanta. Ɗabi'atan dama a addinance fira bayan sallar isha'i makaruhi ne ɗabi'atan ma, ko da ruwa ko babu, ko an haɗa sallah ko ba haɗa sallah ba, ko da damuna ko da rani ko da kaka, a zauna a tafi bayan sallar isha'i bai dace ba. Allah ya sa mu dace. To a nan wurin
Malam, wanda suke cewa ba a suke cewa suna mazhabin Malikiya, to kun ga wannan littafin mazhabin Malikiya.
Ok, wai masu haɗa mu ce ba zai haɗa ba, me yasa ba za ka haɗa? Sai ce shi dan Malikiya ne. Kaga ba Malikiya yake ba, sun wuce shi yake. Ƴan Malikiya sun yadda a haɗa, amma ga sharɗin su.
Sharaɗi ne kawai.
Ina fata an gane da kyau. Wannan shine. Eh, na ji akan wannan isu.
Maganar wannan Hausa ya kafa fata mai ci shi ya tayar za a yi
Ƙwarai kuwa.
Mai bayani da su wata da shi ba ta ne ke biyu da Ko biya ke ko wani ake misali.
Rabin hawa ne. Kaga ba Malikiya ba ne yake son zuciya ne ake yi. Allah ya kare mu. To sannan wannan tsarin na Malikiya ko waɗanda sun saba musu a fahimta. Sun an malama hadisi suna ganin cewa to ai manzo sallama ya hada sallah, amma bai taɓa kiran sallah biyu ba. Sun ce idan ya tafi Makka a je wajen aikin hajji a kwana tun daga filin Arfa, in ya bar Arfa, daga filin Arfa a tafi Muzdalifa, ko za a je a yi magariba da isha ne a filin Muzdalifa. To a wannan magariba da isha annabi haɗawa yake, amma kiran sallah ɗaya yake yi. Na fata an gane da kyau. Sannan tun daga nan har kwanakin Mina a je a dawo, kasuru yake yi kuma haɗawa yake yi. Ina fata an gane. Kuma khairul hadi hadi Muhammadin.
Ai lalle ma Masu duk da da na ra'ayin muna ra'ayin takwas. Amma kuma zuciya tana wa da Saudiya daga tsakanin Mina da Makka.
Da Makka, eh.
Tafiya za ka taka kasa ka je ka dawo.
Eh, amma na ƙasar.
Ka ga labaituwa. Amma ƙasar ake.
Ƙasar ake ƙwarai, kuma a haɗa sallah.
Haka kuma ka bar Mina kake filin Arfa. Nan ma ƙasar ake.
Kwarai kuwa.
Haka ka bar filin Arfa. A ƙasar filin Arfa ne a ƙasan wani rauni. Amma daga nan ƙasar ake.
Kuma a haɗa.
Haɗa.
Eh, saboda haka manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam.
Ita ranar Arfa ma in an ce ma kada ba ka yin sallar magariba sai ka zo.
Sai ka zo Muzdalifa, eh, sai ka zo Muzdalifa.
Ko kada za ka sai ka zo Muzdalifa.
Ana ake magariba da isha.
Ana ake magariba da isha.
Eh. Shi yasa idan kaga wasu suna irin wannan tsarin, kaka zarge su, domin sun abin da suka karanta kenan.
Gaskiya.
Idan kaga
Daga wanda ya karanta wannan sai ka zo ka bayar labari.
Sai ka zo, to kaga In ba ya karanta wancan din bai da ya kwakwalwar shi ta iya karɓa.
Kai kawai wannan. Kwarai da gaske.
An gane ku? Shi yasa yake so a fara da karatu.
Yawwa, ya daga cikin matsala, ya daga cikin matsala takure.
Karatu wuri guda.
Takure yake ta faɗa da mutane.
Allah ya shirye da mu. Faslun, rabewa, as-sunanul mu'akkada min as-salawati, sunnoni masu ƙarfi daga cikin salloli. Ma'ana salloli ne nafila amma masu ƙarfi. Arba'atun, guda huɗu ne. Al-awwal, al'ula, na farko, wa hiya awkaduha, ita ce mafi ƙarfin su, duk tafi su ƙarfi. Duk nafilan da zaka yi bata ƙarfin wannan ba. Al-witru, shine wuturi. Kaga duk nafilan da zaka yi to bata kai ƙarfin wuturi ba. Kar ka yadda ka kwanta bacci baka yi wuturi ba, honorable. Ko mun gajiyan da kai, ka yi wuturi kafin ka kwanta. In ma shafa'in bai samu ba, ka yi wuturi. Kuma raka'a uku wuturi ne, raka'a biyar ma wuturi ne, raka'a bakwai ma wuturi ne, raka'a tara ma wuturi ne, raka'a 11 ma wuturi ne. Allah ya sa mu dace. A kowane lokaci babu laifi. Wanda sai sun yi bacci sun tashi suke wuturin fa, babu laifi. Allah ya sa mu dace. Wa hiya raka'atun wahida, wuturi ita ce raka'a ɗaya tak. Wa yadkhulu waqtuha al-ikhtiyari, lokacin ta zababban lokacin ta yana shiga ne bil faradi min salatil isha'i, daga kammala sallar isha al-akhira na karki. Kun san suna cewa isha aini, idan kaji sun ce maka isha aini, isha'i biyu, suna nufin ne Magariba da isha. To shi yasa ne suka je shi maka isha'il akhir, ishan karke. An gane ko? Saboda haka ita lokacin da ake so a yi wutiri, zababben lokacin ta shine bayan kammala sallar isha na ƙarshe. Wa yakunu masbuqan bi shaf'in, amma yana kasancewa ana gabatansa da shafa'i, munfasilan an habi salami, amma kuma ana raba tsakaninsu da sallama. Mana an kai shafa'i za ka yi sallama, sai ka kawo wutiri. Wa yustahabu an yaqra fi rak'ati al-ula, mustahabbi ne ya karanta a raka'an farko min shafa'i shafa'i ba'da al-fatihati, bayan karatun Fatiha, bi sabbi hisma rabbikal a'la. Raka'an farko sai karanta sabbi hisma rabbikal a'la. Wa fi rak'ati thaniya, a cikin raka'a ta biyu kuma, ba'da al-fatiha, bayan Fatiha, bi qul ya ayyuhal kafirun, sai karanta qul ya ayyuhal kafiruna a raka'a ta biyu. Wa fi raka'atil witri, a cikin raka'an witrin kuma, bi qul huwallahu ahad, zai karanta qul huwallahu ahad wal mu'awwizataini, da qul a'udhu guda biyu, da qul a'udhu guda biyu. Kuna tare da ni? Wa man nasiya al-witra, wanda ya manta da wutiri, aw nama anhu, ko bacci ya kwashe shi, sun mastai kaza, sannan ya farka, wa qad baqiya li tulu'i shamsi, abin da ya rage rana ta fito ta bullo, bi qilar rak'atin, bai raka'a ɗaya ba, aw raka'a ne ko raka'a biyu, shi kuma gashi bai wutiri ba. Kun gane ko? Sai ma da ce fa innahu yatruku al-witra, to zai bar wutirin ne, wa yusalli subha, sai sallaci sallar asuba. Domin da sallan asuba da sallan wutiri wani ne wajibi? Sallan asuba ne. To abin da ya rage mai rana ta fito bai wuce raka ɗaya ko biyu ba, sai ya tsaya yin nafila ba farilla ko lokacin da zai wuce? A'a. Saboda haka zai fara yin ne, zai fara yin sallar asuba shi, sai sallar asuban shi kawai. Wa in ittasa al waqtu, amma idan lokacin yayyarwa, li salasi raka'atin, ya zama za a yi raka uku kafin rana ta bullo, ya tunda ya tasa abinci zai ci, an gane da kyau, bayan sallar isha ya yi sallar isha ya je zai tasa abinci ya ci, kawai sai bacci ya kwashe shi, bai farka ba, kawai ya farka ne ya yi gari ya waye. Abin da ya rage mai rana ta fito shine bai wuce a raka uku ba. Akwai lokaci, amma lokacin bai wuce raka uku ba, aw arba'in ko raka huɗu, fa innahu yusalli al-witra, to zai sallaci wutri raka na ɗaya, summa subha, sannan sai zai sallaci asuba raka nawa? Biyu. Kun gane ku? Wa ta sa'a li kamsi raka'atin, amma idan lokacin yayyalwa ya zama zai samu daman da zai iya yin raka'a biyar, sallar shafa, to zai sallaci shafa'i raka'a nawa? Biyu. Wal witra, sai wutri raka'a nawa? Daya. Was subha, sai sallaci sallar asuba nawa kenan? Kaga biyar. Alfajir kuma a rana ta ga ta bullo. Wata raka alfajir, sai barakatan alfajiri, sai ne sai ya hakura da rakatan alfajiri. Wa yattasa, amma idan lokaci ya yarwa, li sab'i raka'atin, gurgudan ay raka'a bakwai, sallar shaf'a wal witra, to zai sallaci shafa'i da wutri, raka'a shafa'i raka'a biyu, wutri raka'a ɗaya ko. Wal fajr, wal fajra, sai ya sallaci kuma raka'atan alfajri nawa kenan? Biyar. Wasubha, sai kuma zai sallaci sallar asuba raka'a biyu. An samu lokaci yayi kenan. Asaniya, na biyu, salatul idaini, nafila mai ƙarfi, sai kuma sallar idi guda biyu, sawa'un sallan azumi ne ko sallan layya, kowanne sunna ce mu'akkada. An gane? Zaka ba a barin su inda ba larura ba, da larura mai ƙarfi ba. Wa hiya sunnatun mu'akkada, ita sunna ce mai ƙarfi, fi haqqi man talzamahu aljuma'a, man talzamuhu aljuma'a, a cikin haƙƙin wanda juma'a ta lizimta. Ma'ana duk wanda juma'a ta lizimce shi, zama dole ya sallan juma'a, dole ya sallan juma'a, to wannan mutumin da sallan juma'a ta zama ta lizimce shi, to idi ma haka. Kun gane da kyau? Sai dai sallan juma'a wajibi ne, ita kuma sallar idi sunna ce mu'akkada. Kuna tare da ni? Mustahabbatun fi haqqil abdi, mustahabbatun fi haqqil abdi, amma kuma ita idi mustahabbi ne a haƙƙin bawa. Shi bawa ba sunna ne mu'akkada a wurin shi ba. Ina ba ta gane da kyau. Kamar daga juma'a ma shi ba wajibi ne a wurin shi, balle idi. Wal musafir, haka nan matafiyi, shi ma matafiyi sallan juma'a a wurin shi, a sallar idi a wurin shi Ba wajibi ba ne, ba sunna ba ne muakkada. Wal mar'a, haka nan mace ita ba sunnar juma'a ba sunna ce, sallar idi ba sunna ce muakkada aurinta ba. Wasifatuha, yanda ake yin sallar idi, raka'atani, raka'a biyu ake yi, bigeri azarin wala iqama, ba kiran sallah ba iqama, ba kiran sallah ba iqama. Yukabbiru fil ula, zai kabbara a raka'an farko, ba'da takbiratul ihram, bayan kabbaran harama, sitta takbirat, zai kabbara shida. In ka da kabbaran harama sun zama nawa? Bakwai. To haka za a yi a raka'an farko. Wa fi thaniya, a kuma raka'a ta biyu, kamsa takbiratin, zai yi kabbarbari biyar, ba da takbiratul qiyami, bayan kabbaran miƙewa. Kun gani? Bayan kabbaran miƙewa zai kabbara nawa? Biyar. In ka haɗa ta da kabbaran miƙewa sun zama nawa? Shida. Kuna tare da ni? Wala yustahabbu raf'ul yadaini fi shay'in min at-takbir, amma ba mustahabbi ba ne daga hannaye a cikin wani abu na kabbarbarin nan da za a yi, siwa takbiratul ihram, banda kabbaran harama, ita ne kawai ake daga hannu, amma duk sauran kabbarbarin da za a yi su ba a daga hannu na idi. Tunda kaga ya ce bayan kabbaran harama zai kabbara nawa a raka'an farko? Shida. To in ka haɗa kabbaran harama ya zauna bakwai, amma kabbaran harama ne kaɗai za a ɗaga mata ne hannu, amma sauran kabbarbarin guda shida za a ɗaga hannu? A'a. Haka raka'a ta biyu za a yi kabbara nawa? Biyar. In a haɗa da kabbaran miƙewa nawa? Amma ba wanda za a ɗaga ma hannu. Wa in nasiya takbira, idan kuma ya manta da kabbaran, raja ilaihi, ya koma zuwa gare shi ya maimaita, ma lam ya ba'a yadaihi ala rukubatayhi, matakar bai daura hannayensa akan gwiwoyinsa ba. Wasu jira ba da salami, sai su jira ba di. Wannan abin ya taɓa faruwa da mu wani lokaci. Ya zo raka a kabbaran farko, raka'an farko aka yi ta da kabbara, amma raka'a ta biyu ba ya kabbara ko ɗaya ba, amma arsan zai magana. Kila ku yi idin da aka yi haka, ni ban manta ba, muna wurin kuma malamza, kai ma kana wurin amma ka rasa magana. Ni ban manta ba. An gane? Kun ga ka'ida ya kamata a yi mai tasbihi. Idan aka mai tasbihi sai ne sai maimaita wannan kabbaran, matukan bai riga ya ruku'u ba. To sannan kuma idan kuma ya riga ya sa hannayensa a gwiwa don yin ruku'u, sannan aka tuna, shikenan sai a yi, za a yi sujjada badi. To wannan ne sallar idin Allah ya fi abin da aka yi. Wa yustahabbu al-jaru bit takbiri, mustahabbi ne bayyana kabbaran, yin kabbaran a bayyane mustahabbi ne, a ɗaga sauti a yi ta a bayyane ƙarara mustahabbi ne, ba a ciki ake yi ba. Wa tadayyubu, da sanya turare. Idan za a tafi masallacin idi, to ana bukatan a kwalliya, a kwalliya kuma a sa turare. Wa tazayyunu bi thiyabil jadida, sannan kuma da caɗa ado da sabon tufa. Kowa ya sabon ɗinki kar idan yana da hali. In baka da hali, to tsohon a goge shi, sha wuta, a fesa mai turare, shi ma zaka ji na ƙanshi ko wani ƙanshi ba. Allah ya sa mu dace. Liman ya qadiru alaiha, ga wanda yake da iko ɗinka sabon tufa. To ana so yanzu a je masallacin idi ka je da sabon tufa, ga turare na ƙanshi. Warruju'u min tariqin ghayra allati jaa minha, da dawowa ta wata hanya ba ta hanyar da mutum ya je ba. Mana in ka je ta wannan hanyar, in zaka dawo kuma sai ka zagayo. In ka je ta sama, sai ka biyo ta ƙasa ka zagayo. Mana hanyar da ka je ba ta ita zaka dawo ba. Don manzo Allah sallama ya kasance in ya je masallacin idi, in zai dawo yana canja hanya ne. An gane ku? Wal fitru qabla ar-rawahi ila al-musalla, da kuma yin kari kafin tafiya zuwa masallaci, fi idil fitri, amma a idin azumi. Ana so mutum ya karya kafin ya tafi masallacin idi. Kar ka je masallacin idi da yunwa. Shi yasa ma shi a ka'ida za ku ga shi ita sallan idin azumi Ita ana jinkirta ta, ba a yi da wuri. Ita ba a yi da wuri, amma kuma ita idin layya da wuri ake yi, saboda shi musulunci addini ne mai sauƙi, mai tsari. Tun da shi idin azumi ana buƙatar sai ka ci abinci kayan net kafin ka tafi, an gane? To ana buƙatar a maka gaggawa? A'a, sai ka ci ka ƙoshi tukun. To tun da ka ci ka ƙoshi, idan za a yi da wuri? A'a, kaga ba za a yi da wuri ba. To ita kuma sallar layya ba a so a ci abinci sai an dawo. To kaga sa fita da wuri, saboda me? Kafin rana ta daga za a dawo, rana ba ta damu mutane ba, yunwa ba ta damu mutane ba. Ina fata kuna tare da ni. Komai a tsare ki na manzo Allah sallama, in dai zaka bi kuma zaka samu sauƙi. Haka manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallama in ya dawo sallar layya, to baya cin abinci sai an yanka dabbar sa, an ciro mai hantan, an gasa hantan yake fara ci, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa kuna tare da ni. Ina ne? Wal fitru qabla ar-rawahi ila al-musalla, ko da karin sa da kayin kari kafin tafiya zuwa masallaci, fi idil fitri, a idin azumi, wa takiruhu, da kuma jinkirta cin abinci, fi idin nahari, a idin layya, shi ba a cin abinci sai an dawo masallaci. Wa takbiru fihi aqiba kamsa ashara farida, sannan da kuma yin kabbar bari a bayan salloli 15. A bayan salloli 15 za a yi kabbar bari. Awwaluha, sallah ta farko wanda za a fara yin wannan kabbar barin, zuhuru yawmin nahari, azhar din ranar layya, ranar suka, ranar layya. Idan aka yi sallar azhar, to lokacin za a fara wannan kabbar bari, sai an yi kwana 3. Wa akhiruha, ƙarshenta, subuhul yawmin rabi, shine wayan gari, safiyan asuban iri na huɗu, minu daga gare shi. Wa sifatu takbir, ga yadda ake yin kabbarbarin: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kun gane ma'anarsa kuma shine Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Allahu akbar sau nawa kenan? So biyu. Allah shine mafi girma. Allahu akbar sau nawa? So uku. Allah shine mafi girma. La ilaha illallah, babu abin da ya cancanta da bauta sai Allah. Wallahu akbar, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma. Walillahi alhamdu, godiya tana ga Allah subhanahu wataala. Wannan kabarbaran haka ake yin su bayan kowace sallan farilla, bayan wato ainihin wato sallan azhar na ranar layya, zuwa salloli 15 da su biyo ba. Wahiya a thalitha, na uku, salatu kusufi shamsi, sai sallan kusufin rana. Ita ma sunna ce mu'akkada, sallah da ake yi idan rana bata da lafiya. Mu lokacin muna yara, idan rana ko wata baya da lafiya, za a zaga gari a ta la ilaha illallah, la ilaha, ake a zaga gari, haka ake samun mai tai. Ina ba ta mun gani. Daga baya da muka fara karatu, muka fara ilimi, sai muka gano ba haka ake yi ba. Ashe idan rana ba ta da lafiya sallah ake yi. Ina fata an gane me ake yi? Sallah. To ita wannan sallan kuma tana daga cikin sunan al-mu'akkada, an gane ku? Tana daga cikin sunnoni masu ƙarfi ƙwarai da gaske.
Aka ba da nan sun kamanta, a gama ai kiɗi ne kawai, rana da kibawan titi ba ya ƙarawa.
To kaji su kuma wasu abin da suke shi ne kiɗi za a ta yi da kiɗa da jarakuna da yana ana rana saki bawanki gobe baya ƙarawa, rana saki bawanki gobe baya ƙarawa, ana kiɗa ana zagayawa. Kaga shi ma nan ma fi dama dama na da rana saki bawanki gobe baya ƙarawa.
Wata ne ba wanta kenan?
Eh, Allah ya kyauta. Kaga wannan duka gargajiya ce, an gane? Da muka zo muna karatu muna koya, sai muka gano cewa ashe sallah ake yi idan rana ta yi kusufi ko kuma wata in yi kusufi. Sallah ake yi, a ta istighfari, a ta sadakoki, ana tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa kuna tare da ni. Wa hiya sunnatun fi haqqi kulli mukallafin, ita sunna ce muakkada salatar sallan kusufin rana a cikin haƙƙin kowane mukallafi, zakaran aw unsa, mace ne ko namiji. Wa yustahabbu iqa'uha fil masjid, an so bayar da ita sallar kusufi din a cikin masallaci. Wal jam'u, kuma an so ai jam'i ne, ba kowa zai nashi ba ne ba. Laha, wato ai jam'i domin ta. Wa waqtuha, lokacin ta kuma min hillin nafila, shine lokacin da ya halatta ai nafila, lizzawali, wato ainihin har zuwa lokacin da rana za ta gushe. Wa sifatu raka'atani, siffan yadda ake sallan kusufi raka'a biyu ake yi fa. Fi kulli raka'atin ruku'ani, kowace raka'a ɗaya kuma tana da ruku'u guda biyu. Kowace raka'a ɗaya ruku'u na biyu, bi gairi azanin wala iqama, ba kuma kiran sallah, babu iqama. Wa yaqra'u fil qiyam al-awwali, ana karantawa a tsayuwan farko minar raka'a na wannan raka'ar, al-raka'atul wa raka'an farko, ba'da al-fatiha, bayan fatiha, al-baqara, suratul baqara ake karantawa. Ƙwarai ku, gaba ɗayanta. An gane ku? Gaba ɗayanta ake yanke ne. Idan aka karanta fatiha, baqara gaba ɗayanta, sai a yi ruku'u. Idan aka yi ruku'u, sai a yi ta ma Allah tasbihi, a yi ta tasbihi, sai an daɗe ana ma Allah tasbihi, kwatankwacin daɗe wanda aka yi ana karatu suratul baqara. To yayin kare in rana bata waye ba, ko ina zaka? Idan rana bata warke ba, ina zaka? An gane ku? Idan aka gama wannan tasbihin, wa fil qiyam thani, a cikin tsayuwa na biyu, minha, na wannan sallan, ba'da fatiha, bayan an kammala fatiha kuma, Ali Imran, sai a karanta suratu Ali Imran, ita ma complete. An gane ku? Wa fil qiyam al-awwali min raka'ati thaniya, a raka'a tsayuwa kuma, a tsayuwan farko na raka'a ta biyu, ba'da al-fatiha, bayan fatiha, an-nisa'i, an-nisa'a, sai a karanta nisa'i, suratul nisa duka. Wa fil qiyam sani, idan aka dago daga ruku'un nan, za a yi tsayuwa na biyu, ba'da al-fatiha, bayan fatiha, al-ma'ida, nan ma sai a karanta ma'ida complete. Daga wajen izu 13 kenan ko? To haka ake yin sallan kusufin rana. An gane? A tashi ka misalta mana yadda ake ruku'u guda biyu. Tashi misali. Juya haska, juya ku juya ku juya haska shi.
Tukur. Tukur. Ka ba. To ka mana
Juya. Yanzu mu ɗauka ya kabara harama. Kai mana aikuwa bai ji ba.
Allahu akbar.
To yanzu mu ɗauka ya karanta fatiha, ya gama bakara kaf, saka ruku'u. Ai kai kabbar zuwa ruku'u ba.
Allahu akbar.
Ya kabbar zuwa ruku'u. To yanzu mu kaddara yanzu ya yi ruku'un farko, kun gane? To zai ai ta tasbihi, ai ta tasbihi, ana tsarkake Allah, sai a dago kuma daga.
سمع الله لمن حمده.
Ai baka ce rabbana walakal hamdun ba.
ربنا لك الحمد.
To idan ya haka kuma, yanzu gashi yana karanta Ali Imran, ya gama fatiha na karanta Ali Imran. Eh, a ba mu da sujada. An gane? To yanzu ya gama Ali Imran, yi ruku'u.
Allahu akbar.
Ya yi ruku'u ne kenan raka da To tashi.
Biyu.
سمع الله لمن حمده.
Je ka sujada.
Allahu akbar.
To dago.
Allahu akbar.
Sujada ta biyu.
Allahu akbar.
Sai raka'a ta biyu.
Allahu akbar.
Wannan raka'a ta biyu kenan. To yanzu yana karanta Nisa'i, ya gama Fatiha, yana karanta Nisa'i yanzu haka. Kun gane da kyau? To yanzu ya gama Nisa'i, ya ruku'u.
Allahu akbar.
Shi ma za a ta tasbihi ne duka da mamu da liman.
An goshin karanta.
Daɗe sai an daɗe kwatankwacin daɗe da aka yi karanta suratul Nisa. To dago.
سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد.
To yanzu ga yanzu ya fara Fatiha, to ya gama. To yanzu ya fara Ma'ida. To yanzu ya gama Ma'ida, ya ruku'u.
Allahu akbar.
To dago.
سمع الله لمن حمده.
To je ka sujada.
Allahu akbar.
To dago.
Allahu akbar.
To kuma.
Allahu akbar.
To dago.
Allahu akbar.
To sai a yi to yanzu ga shi na tahiya. To yi sallama.
السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.
To kun gani raka nawa ne? Raka nawa? Ruku'u nawa? Sujada nawa?
Biyu. Sujada biyu dai. Ruku ne huɗu, sujada biyu ne.
Sujada huɗu ne.
Hudu, sorry, huɗu.
Sujada huɗu, ruku'u huɗu. Kun gane da kyau?
Dama ƙa'idar sallah ko ta raka'a da magana sujada biyu.
Eh.
Dama ruku ne shi.
Ruku'u ne dama shine anan, ita wannan ruku'u bibbiyu ake mata.
Ruku biyu ne, ruku kamar da
To wannan ita ake ce masa salatu kusufi shams. Idan rana ba ta da lafiya, to irin wannan sallar ake yi. Ina fata an gane da kyau. Sai ya tsawon karatun kamar da na gaya muku, raka'an farko a karanta Bakara, raka'a ta biyu a karanta Nisa, a karanta Ali Imrana, a ruku'u na biyu kenan. Idan aka je aka yi sujjada aka dago, raka'a sai a je kuma sai kama kuma bayan Fatiha sai ya kama Nisa'i. In ya gama Nisa'i sai ya ruku'u. In ya ruku'u ya dago, sai kuma ya Fatiha, sai ya kama Ma'ida. In ya gama Ma'ida kuma sai sake yin ruku'u. To haka ake yin sallan kusufin rana. An gane ko ba?
Ana cewa ne a zaɓo a ramma wanda ya fi kowa saurin karatu.
Allah ya samu dace.
Idan mata shi da haka ne.
Ta shi ne kowa da mashi faɗuwa yake yi a lokacin.
An riga wanda ma rashin lafiyar nashi ba garanti ba ne zai daure a yi. Sai ya yi.
A to ya san dai ranar nan bata washe ba tafiyan kenan.
Ina so je wanda ne to ba duba gari ya biyu.
Wa salatu kusufil qamari, sai sallan kusufin wata. Sallan kusufin wata, ashe shi ma wata idan ya kusufi, ma'ana in ya rashin lafiya, ashe shi ma sallah ake zuwa a yi ta yi. Sai dai kuma shi sallan ba irin wancan ba ne. An gane ko? Sunnatu sunna ne wannan sallah na kusufin wata. Wasifatuha, siffan yanda ake yin ta ita kuma kasa irin nawafili, kamar sauran nafilfili ne. Raka'atani, raka'a biyu, raka'o'i biyu ake yi, bi ruku'in wahid, ruku'u ɗaya, wa qiyamin wahid, tsayuwa ɗaya. Gane ai? Wal qira'atu fihi ma jaharan, amma dai karatu a bayyana ke idan na wata ne. An gane ko? Wala yujma'u laha, kuma ita ba a yin jam'i, ba kamar kusufin rana ba. Kowa zai nashi ne. Za a shiga masallaci ne, kowa ya tayi nafilfili, ana istighfari, ana tuba, ana hailala, ana hauƙala, ana tasbihi, ana salatin annabi, ana istighfari. Arabi'a, na huɗu, salatul istisqa'i, sai sallar roƙon ruwa. Ita ma sunna ce muakkada. An gane? Sallar roƙon ruwa. Wa takunu li ajli islahi zar'i, ita kuma tana kasancewa ne saboda inganta shuka, saboda inganta shuka. Aw li shurbi hayawan adami, ko kuma dan a shayar da dabbobin dan adam, dabbobin wato ainihin dan adam, ko shi dan adam din kanshi, ko kuma dabbobin da yake kiwo, au gairihi, ko waninsa. Wa sifatuha, yadda ake yin ta, kasa irin nawafili, kamar sauran nafilfili ne. Raka'a ta yi, raka'a biyu ake yi, ya jaharu fihi ma bil qira'a. Ita ma da kaga zagawa ake yi, ana ya Allah ka ba mu ruwa, ya Allah da awaye kirin fada, ya halil ka ba halil ba, ya halil ka ba mu ruwa mai rigar ruwa. Ai Ruwa Halilu ruwa mu sha, ruwa Halilu ruwa mu sha, mai rigar ruwa Halilu, mai rawanin ruwa Halilu, ɗan sarkin ruwa Halilu, takalmin ruwa Halilu, mai wandon ruwa Halilu.
Shi kuma na ruwa ne. Amma nan gaba na
Na wannan duka gaskiya ba daidai ba ne, amma kusanci ne yayi. An gane ko? Wani awaye ne ilimi ci gaba kuma a shi ne kuma ake zaga wannan, ya Allah ka ba mu ruwa, ya Allah ka ba mu ruwa, duk manzon ka ba mu ruwa.
Kuma ganga ba.
Wasu ma za ga yan zanga-zanga kawai suke yi. Wallahi malam, a ga an ɗibo makamai, an shafa bula. Ƙwarai an yi haka. Akwai wanda muke su, akwai wani da muka je su kuma ka suke yi. Sai a ɗauki dogon kara, sai a sa tsumma, sai a je kan dutse, sai a riƙa, kai na saman nan zumburo ruwa, kai na saman nan zumburo ruwa. Na Allah, wannan ba tsokana ba ne? Wannan ba tsokana ba ne?
Juna fito da Allah ne.
Na?
Sai wani mu ba shi kuɗi ya je garin ruwan.
Allah ya kyauta. Ashe kaga idan an rasa ruwa sallah ake yi, sai a roƙi Allah madaukakin sarki ya kawo ruwa. An gane ko? Allah ya sa mu gane. Yajharu fihi ma bil qira'a, kuma karatunta ana yi a bayyane ne. Karatunta ana yin shi a bayyane ne. Sannan kuma ana zuwa ne, za a fita masallaci ne a cikin kaskantar da kai, cikin tawabu'u. Tun lokacin duk wanda zai fita, zai fita ne a cikin tawabu'u. Ma'ana ba za ka je ka ci wanka kamar za ka je masallacin idi ba, sallar idi ba, a'a, za ka sa kaya ne wanda kowa in ya ganka zai ga alaman tawaru a tare da kai. Ba kuma za ka je ka ɗauko kayan da za su yi fitsari ba, kaya a yamutsa suna zarmin fitsari, za ka je ka wata wa Allah. Wannan ba daidai ba ne.
Wallahi sai ka kusa ka
Wani ya ji wari mutane ko ba haka ba ne gaskiya. Ana bukatan kai shiga ne, shiga na mutunci wanda babu alaman takabburanci a ciki. Ina fata an gane da kyau. Sannan kuma duk lokacin ku za ku fita ne kuna masu komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane da kyau. Sannan kuma ana zuwa za a yi sallah, za a je kuma kowa zai yafa mayafi, ba juya riga ake ba, mayafi ake sawa a rataya. Saboda haka idan aka yafa mayafi aka tafi, liman da yana zuwa zai yi sallah raka'a biyu da mutane. Idan yi sallah raka'a biyu zai yi huɗuba. Idan yi huɗuba ya kammala, to zai juya ya fuskanci alƙibla don yin addu'a. In ya juya ya fuskanci alƙibla, to zai juya mayafinsa. Ma'anan wannan juya mayafin shine, Allah, wannan hali da bayinka muke ciki na ban iska da fari, Allah, yadda na juya wannan mayafin, Allah ka juya mana lamarinmu ya zama na ruwa na dausayi a madadin wannan bushi da kuma ƙeƙashewan ƙasa. Da wannan manufar shine ma'anan wannan juyawan da ake yi. Abin da ke nan sai dawo nan, abin da ke nan sai dawo nan. To sai liman ya ɗaga hannu ya addu'a. Ina fata an gane da kyau. Lokacin da liman zai yi addu'a, zai taro dukkan hankalinsa da duk hankalin mabiya, ko hankalinsa ya koma kan addu'a. Liman na tsaye na addu'a kuma mu suna cewa amin. Ina fata an gane da kyau. To haka ake yi. Idan aka yi yau, an gane da kyau, ba a samu ruwa ba, gobe a koma ko jibi. Ina fata an gane da kyau. Haka za a dinga yi. In an yi yau ba a samu ba, bayan kwana 2 a koma. In an yi ba a samu ba, bayan kwana 2 a koma. Ina fata an gane. Tare kuma a cikin huduban nan za a yi wa mutane wazi akan maganan zakka, akan abubuwan da suke jawo fari, akan maganan tauye mudu, duka za a ma mutane wazi. Laifuffukan da ake yi sababbi da tsofaffi, a faɗakar da mutane su kiyaya, a koma ga Allah subhanahu wataala. Sannan a ci gaba da addu'o'in aka addu'o'i a kammala, shikenan kuma sai a tashi sai wani lokaci kuma. To wannan a taƙaice ɗaya daga cikin salo ko usulubi ko hanyar da ake bi wajen roƙon ruwa. Ina fata an gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Faslun, muna da lokaci?
Kai, lokaci yayi.
Karas. Allah ka samu dace. Sun za mu dakata insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Ya Allah, bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Allah, iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuransu. Allah ka shigar da su cikin aljannan firdausi. Allah, waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukar ɗawainiyarsu. Ya Allah, zuriyarmu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, zuriyarmu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, zuriyarmu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah, kurakuranmu ya Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuranmu Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuranmu Allah ka yafe mana. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.